Duk wanda ka je ɗakin ta sai ka sadu da ita, wannan ai illa za ka yi ma kanka. Ko da yake wasu mutane na ga suna tallan maganin ƙarfin maza kuma mutane suna siya, ban san me za su yi da shi ba. Tun ya je ta sayi magani yana ta wahalar da kansa har zuciyarsa sai ta buga. Shi kwana ba saduwa ba ne. Ki cire wannan magana akan wancan, ba dama ya ɗauki kwanan wacce ya kawo miki ɗakin ki, ba zai yi ba. Ina fata an fahimta, saboda wannan haƙƙi ne na namiji ya raba kwana tsakanin matansa, amma ba haƙƙin ba ne cewa wai duk inda ka je kwana sai ka sadu da su. Kwana ba saduwa ba ne, saduwa daban. Allah sa dai an gane me nake nufi. Yawa, amma kwana dole ne a yi wa mace kwananta saboda an raba kwanakin. Amma ba dole ne dan an kwana a ɗakin ki sai kin an sadu da ke ba, fuqaha ba haka suka raba abun ba. Ina fata dai an fahimta. Don haka ba yi da iko ya ɗauki kwanan waccar ya kai miki dan tana haila. Domin mijinta ya kwana a ɗakin ta, wannan ɗebe kewa ne, haƙƙinta ne hakan. An gane? To, kuma ba kwa yi ma kanku ne adalci ku matan, saboda babu taimakekeniya a tsakaninku, ba ku taimakon juna, ba kwa taimaka ma junanku idan wani yana da larura. Amma abin da ya kamata da shi ne, in wata tana da larura wata ta taimaki wata. Ai gidan manzo Allah akwai waɗanda suka ba da, akwai wanda take ba ma ƴar uwarta kwana ko? Saboda mutunta juna. To amma ku ba kwa mutunta juna mafiya rinjayen mata. Saboda haka shi yasa zaka ga ko da saduwar ko ba saduwar, ko da buƙata ko ba buƙata, to ba rangwame tsakaninku. Kowa ba ta iya haƙurta ma ‘yar uwanta kuma ba ta ɗaga ma ‘yar uwarta ƙafa. Don haka wata ko magana ta ga kana yi da waccar ba ranar kwananta ba, to shi ma ya zama abin musifa. Wannan wani irin zama ne, zaman ‘yan wuta ne haka, magana ma ba za a yi ba, ya ce ba za a yi magana ba. Na'am, ai ko tsakanin kafiri da musulmi ne in an haɗuwa na barka dai. Ko ba za a yi ba, in ma dai ba sallama amma dai akwai barka dai. Amma ku fa ko barka dai ma babu, saboda kawai ba sa iya rangwame ko ba sa iya sassauci. Shi yasa kowace ta samu sai ta riƙe gamgam. Yanda ka san irin damo yayi cizo ɗin nan, ka san in yayi cizo sai ya rufe idanu, baya ganin ka balle ya ji kunyar ka. Haka zai riƙe ka kawai. To haka lamarin yake. To ku rangwanta ma junanku. Wani abu ya faru na larura, to a sassauta, a yi yafiya, a ringa kuma ɗaga ƙafa saboda yau da gobe.